Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu dai da sake dawowa a daidai wannan lokaci da muke cikin karatu akan haruffa. A mun ga yadda suke rarrabe, haruffa na farkon kalma da haruffa na tsakiyar kalma da haruffa na ƙarshen kalma. Muka ce za mu kawo su yadda suke. Yanzu ga wanda yake duba a nan zai ga ga asali yadda haruffan suke nan. Ga shi na alfun, ga yanan ba'un, ga ta nan ta'un, ga ta nan sa'un, ga ta nan jimun, ga ta nan. Kaga suna da bambanci idan an zo rubutu da su a cikin karatu. Nan suna a yadda suke haruffan su ba tare da an canza musu kala ba, suna haruffa wato ba tare da an canza su ba. To kamar haka za ka gan su asalin su yadda suke zuwa haruffan su kenan, alfun, ba'un zuwa ya'un. Wannan idan muka lura asalin sunan su da rubutu, idan za ka rubuta sunan da Larabci ka ce alfun, ga wannan ba'un, ta'un, zai baka kamar haka, sa'un, jimun, ga sunan su nan na rubutu, ga kuma wato yadda suke a zane kenan. To wannan su ne alfun, ba'un zuwa ya'un yadda suke ba tare da an canza su ba kenan. Kaga idan ba rubutu za ka yi ka haɗa ba, haka za ka gan su a harkon karatu a lokacin da kawai kana koyon su alfun ba'un. Amma idan za ka yi rubutu ka rubuta wasu maganganu ciki, to za ka canza su kamar yadda abin nan, sai ka ga suna sake maka kamar haka. Yanzu ga sunan muna gani nan sun sassake saboda nan cikin rubutu ne an caccanza musu kala. Misali ga shi nan muna ganin sun canza kalar su ba yadda suke a farko ba kenan. Mun yi magana akan harfa idan sun zo harko ko tsakiya ko ƙarshe. Yanzu ga ba'un idan tana harkon kalma, wato harkokinta ba a canza mata tsari ba, ga ta nan. Haka ma ta'un, haka sa'un, za ka gan su a haka. To yanzu misali in za ka yi rubutu sai ka sake musu abun nan, ka haɗa su da harafi wanda kake so ka rubuta. Yanzu misali ga ba'un nan, kaga wannan ba'un ce ta haɗu da sinun, kaga ba'un da sinun an haɗe su, ga ya'un da sinun an haɗe su, saboda kana so ka yi rubutu. To ka sai mutum ya lura da irin wannan caccanza, ga sunan duk sun sake saboda rubutu za a yi. To ga wanda yake koyon haruffa yana da kyau riƙa lura da irin wannan. Ga yana ba'un nan, ga nunun, ga wata nunun nan, ta'un, ya'un, nunun, duka suna sassakewa. To haka suke zuwa a cikin karatu kenan, saɓanin yadda ka san su a farko lokacin da ka koyi su alfun, ba'un, ta'un. Kenan wannan muna so mu da suke ne a haɗakin su. Yanzu misali ga nan idan muka duba nan wurin wa'anga kalmomin wanda suna cikin Alkur'ani, za ka same su wurare daban-daban, kamar su alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, alif lam mim ra, kaf, wato kaf aya haya ayin sad, wannan ta cikin suratu Maryam, taha, tasim mim, tasin, yasin, sad, hamim, hamim, ain, sin, qaf, da kuma qaf, nun. Don an ɗauke wannan haruffa da suke na farkon surori wanda ba su da wato wani abu a gabansu, wanda suna fara a farkon surori a haka ba tare da an yi musu wani wato ba za ka ji su kawar sauran ayoyi ba, za ka ji su kawai an haɗe su haruffa su kaɗai. Yanzu misali alif lamim, kaga za ka ji an karanci alfun ne da lamun da mimun a farkon suratul Baqara misali. To wannan haruffa ga sunan duka alfun ba'un ne, amma saboda cikin rubutu ne an sassake su. Yanzu na alfun gashi nan, lamun ya zo a haka, mimun ta zo a haka. Kenan sai mutum yana lura da wannan canje-canjen lokacin da yake koyon karatu na haruffa, yana koyon babbaƙu, sai ya gane yadda suke zuwa. Zuga suna a i u, wannan duka alfun ba'un ta'un ne. To duka dai mutum ya riƙa lura da canza haruffa da suke zuwa a farko da ƙarshe da kuma da suke tsakiyar rubutu. Wannan su ne haruffan da muke magana a kansu. To muna so mu ga yadda suke caccanza. Yanzu ga sunan alfun ne wannan, ga ba'un farkon rubutu, ga dalun a ƙarshen rubutu, ga ta yadda za ta zo maka. Nan alfun ne wannan, ha'un ne wannan, dalun. Kaga ha'un ga yadda za ta zo maka ita ma. To idan kana lura da wannan sai ka koyi yadda za ka iya rubuta abubuwa na Larabci. Yanzu ga shi nan wannan ba'un ce, ga ha'un ko ha'un, ga lamun. Kaga akwai bambanci tsakanin wa'annan da kuma wanda ka karanta a farko na alfun ba'un ta'un